Hassada tana daga cikin abin da yake mara kyau wanda musulunci ya hani a kanta, kuma ciwo ne na zuciya da yake hana zuciya samun hutu da kuma sakat. Allah maɗaukin sarki yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahu mulkan azima. Yace shin yanzu wai kuna yin hasada ne akan abin da Allah maɗaukin sarki ya ba mutane? Alhalin kowa Allah maɗaukin sarki ya ba shi falalarsa. Wata aya Allah yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku dinga yin fatan abin da Allah maɗaukin sarki ya fifita sashi akan sashi da shi. To amma yanzu mutane, musamman mutanen karkara, ana kiran ku akwai jahilci a tare da su, wasu daga cikinsu. Wannan jahilcin yana ibar su su kauce hanya saboda Allah ya ɗaukaka wani mutum, sai su yi masa hassada, ko dai su jefe shi, ko su haukata shi, ko su ɗaiɗaita shi da makamancin haka. Abin da yake faruwa kenan musamman a ɓangaren karkara da inda yake ilimi ya yi ƙaranci, har cikin ma biranen ana samun wannan hassada. Ciwon zuciya ne. Bai kamata kai mutum hassada akan wata falala da Allah maɗaukakin sarki ya bashi ba, shi ya bawa kansa ba, Allah ne ya bashi. Ka roƙi Allah sai ya baka. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, haka Allah ya ce za mu jarabce ku da alkhairi da sharri. Duk abin da kaga Allah ya baka jaraba ne, ko dukiya ko lafiya ko makamancin haka, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan ni'ima ɗin. Haka sharri, abin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ka da shi na sharri, ko rashin lafiya ko talauci ko makamancin haka ko kuncin rayuwa, wannan jarabawa ce daga Allah, ba wai dan Allah baya son ka ba ne. Shi wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ya ba shi wata falala, bai kamata kai masa hassada, sai ka duba waye ya bashi, kai ma roƙi a gare shi ya baka. Wala Allah in aka baka zai zamto sharri a tare da kai, wannan abin da yake na dukiya ko kuɗi zai sa ka yi ridda, ka rasa addininka da makamancin haka. To duk abin da Allah ka ga yayi akwai hikima a ciki. Don haka mutane su ji tsoron Allah game da abin da ya shafi mu'amalar da take tsakaninsu da mutane, musamman maƙotansu, saboda Allah ya fifita wani ko maƙocinsu, ɗansu, ma'ana ɗan maƙocinsu Allah ya fifita shi, bai fifita nasu ba, sai su ta hasada, su ta jin ciwo, su ta jin ba daɗi, su ji abin ya dame su a zuciyarsu. To wa suke wa ma'ana ƙalubalanta? Kaga suna ƙalubalanta Allah, domin Allah ne ya bashi wannan. Hakan ya faru akan wani shi ma bawan Allah, irin wannan hasada ta sa saboda wani abu da ya ɗan samu yana so ko zai gina gida ne ko makamancin haka, aka samu wani ya masa jifa, ya jefe shi, ya haukata shi, yana nan ana ta fama saboda me? Allah ya ɗaukaka shi, ya bashi wani ɗan matsayi, yana processing zai yi gini ko zai yi makamancin haka, to sai ya jefe shi saboda ya tarwatsa rayuwarsa ko ya lalata rayuwarsa. To mutane su ji tsoron Allah. Kai ma ka haifa, Allah zai iya jarabtar ka, kuma koyaushe mutum zai iya faɗuwa ya mutu. Da haka duk abin da kai sai an maka, gwanda ka ba Allah, ka ji tsoron Allah. Masu irin wannan hali su daina, su ji tsoron Allah, su tuba zuwa ga Allah, su nemi afuwa wanda suka yi wa Allah zai yafe musu. Amma duk wanda ya mutu a irin wannan yanayi to ya shiga uku, ya lalace, yana zai shiga cikin fushin Allah da kuma azaba da narko a gaban Allah maɗaukakin sarki, saboda wannan mummunar ɗabi'a ta zalunci da hassada da kuma cutar da mutane da al'umma gaba ɗaya.